Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY, yau kuma insha Allah za mu kawo muku bayani ne akan amfanin man albamunaj. Man albabunaj, fa'idarsa a jikin ɗan adam. Ga fa'idojinsa kamar haka. Na ɗaya, yana maganin hawan jini. Man albabunaj yana maganin hawan jini. Na biyu, yana maganin ciwon siga. Na biyu, yana maganin ciwon siga. Na uku, yana maganin ciwon zuciya. Na uku, man albabunaj yana maganin ciwon zuciya. Na huɗu, yana maganin ulcer da ciwon ciki. Na huɗu, yana maganin ulcer da ciwon ciki. Na biyar, man albabunaj yana maganin tari da mura. Na biyar, man albabunaj yana maganin tari da mura. Na shida, man albabunaj yana maganin damuwa da sa kuma barci mai daɗi. Na shida, man albabunaj yana maganin damuwa da kuma sa barci mai daɗi. Na bakwai, man albabunaj yana gyara fata ya sa ta yi laushi da kuma ainihin sheƙi. Na bakwai, man albabunaj yana maganin, wato yana gyara fata, yana kuma sa ta yi laushi da kuma ainihin sheƙi da dai sauransu. To ga yadda ake yin amfani da shi man albabunaj ɗin, wato man albabunaj ɗin, ga yadda ake amfani da shi. Ana shan babban cokali sau biyu a rana a ruwan ɗumi ko a zuma. Wato yadda ake amfani da shi shine ana shan babban cokali sau biyu a rana a ruwan ɗumi ko a zuma. To masu sauraro, a taƙaice wannan shine dangane da amfanin man albabunaj a jikin ɗan adam ko ga lafiyar ɗan adam, a inda muka kawo amfaninsa aƙalla guda bakwai da kuma yadda ake amfani da shi. Da fatan za a rinƙa jarabawa ana gwada. Allah ya samu dace, Allah ya datar da mu. Wasu ku huta lafiya daga wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba.